My Arewa people, a yau zan muku bayani me ake nufi da forex a hanya mai sauƙi in Allah ya yarda. Idan aka ce forex, me ake nufi da forex? Wasunku sun sani, wasunku kuma ba su sani ba. So like a simplified way, idan aka ce forex ana nufin siye da siyarwa na currencies, ma'ana ka sayi naira da dollar ko kuma ka sayi dollar da naira, ma'ana ka canza naira zuwa dollar ko kuma ka canza dollar zuwa naira, ko kuma vice versa, riyal, Saudi riyal zuwa Nigerian naira, ko kuma euro ko pounds. Shine ake nufi da forex, that's foreign exchange kenan. So misali ka ɗauka za ka je Saudiyya, kaga kana buƙatar ka canza naira zuwa Saudiyya, tunda kaga can ba su ansan naira. Idan kuma za ka je America, su ma still kana buƙatar ka canza naira zuwa dollar, tunda kaga su ma can ba sa ansan naira, dole za ka yi amfani da kuɗin currency da ke da value ne a wurin su. So wannan shine simplified bayani akan forex. Amma sai dai mu a traders wurin mu muna amfani ne da kamar MetaTrader, muna aiki ne da exchanges a wurin trading. Muna buying ne idan currency ya je ƙasa, muna selling ne idan currency ya je sama, ma'ana in farashin shi ya je sama muna siyarwa ne, idan farashin shi ya faɗi muna siye. Misali kamar yadda ka san ana cinikayyan dawa ko abincin hatsi a nan arewacin Najeriya. Akwai waɗanda ke sayan buhun dawa a lokacin da farashi yake ƙasa, so su sai idan lokacin da farashi ya haura. Kun gane? Wannan shine bayanin da zan yi muku. Ko irin like duk abin da ka san za ka iya siya ka ajiye lokacin da yake da sauƙi, ka sai lokacin da yake da tsada. Shine we buy at discount pricing and we sell at premium pricing. That's what we do in forex trading. Ba wani abu ne wanda ke wahala wanda zaka ba kanka wahala da ka rinƙa tunanin menene forex. Wannan shine simplified bayanin da zan yi muku akan forex. So idan ka samu wannan bidiyon helpful, ka danna mun like button, ka yi subscribing for more content. Thank you for watching, guys.